اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya haɗa fuskokinmu wajen sauke wannan farilla. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, na shigo ne domin ziyara. Akwai fuskoki da na san su, wasu ban san su ba, kuma an daɗe ba haɗu ba. Time to time na kan zo nan, amma an daɗe gaskiya ban zo ba. Sai sa na shigo saboda mu gaisa kuma mai fatan alheri ma juna, mai muku addu'a da fatan alheri. Allah Ubangiji ya tsare ya taimake ku kan dukkan abubuwan da kuka sa a gaba. Banda haka kuma akwai ɗan abin da ya kamata mu faɗa, duk da dai ba zai ci lokaci ba, saboda mun san nan ofis ne na gwamnati. Amma dai yanzu an baro ofishin gwamnati an kuma shigo ofishin Allah. Wannan ofishin na Ubangiji ne. A habbul buqa da Allah ya ci mafificin gurin da Allah ya fi so a bayan ƙasa almasajid, su ne masallatai. Duk da cewa muna da gidaje kantama kantama da sauransu, amma dai abin da Allah gurin da Allah ya fi so babu kamar masallaci. Saboda masallaci man bakon rahama, wuri ne wanda rahama take bugowa, kuma duk wanda ka gan shi a gurin ya zo ibada ne, ba a neman kuɗi a masallaci. Duk wanda kaga ya shigo to kawai so yake gamu da Allah, kuma Allah ya bashi ya karɓi abin da ya yi kuma ya biya masa wasu bukatu. So abin da za mu ɗan ja hankalin mutane a kai shi ne babban bako da yake shirin fuskantar mutane wanda ake tsammanin sa ko. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya haɗa fuskokinmu wajen sauke wannan farilla. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, na shigo ne domin ziyara. Akwai fuskoki da na san su, wasu ban san su ba, kuma an daɗe ba haɗu ba. Time to time na kan zo nan, amma an daɗe gaskiya ban zo ba. Sai sa na shigo saboda mu gaisa kuma mai fatan alheri ma juna, mai muku addu'a da fatan alheri. Allah Ubangiji ya tsare ya taimake ku kan dukkan abubuwan da kuka sa a gaba. Banda haka kuma akwai ɗan abin da ya kamata mu faɗa, duk da dai ba zai ci lokaci ba, saboda mun san nan ofis ne na gwamnati. Amma dai yanzu an baro ofishin gwamnati an kuma shigo ofishin Allah. Wannan ofishin na Ubangiji ne. A habbul buqa da Allah ya ci mafificin gurin da Allah ya fi so a bayan ƙasa almasajid, su ne masallatai. Duk da cewa muna da gidaje kantama kantama da sauransu, amma dai abin da Allah gurin da Allah ya fi so babu kamar masallaci. Saboda masallaci man bakon rahama, wuri ne wanda rahama take bugowa, kuma duk wanda ka gan shi a gurin ya zo ibada ne, ba a neman kuɗi a masallaci. Duk wanda kaga ya shigo to kawai so yake gamu da Allah, kuma Allah ya bashi ya karɓi abin da ya yi kuma ya biya masa wasu bukatu. So abin da za mu ɗan ja hankalin mutane a kai shi ne babban bako da yake shirin fuskantar mutane wanda ake tsammanin sa ko jibi ko gata, ko shi ne watan Ramadan. Watan Ramadan zaɓaɓɓen wata ne daga cikin watanni, kuma aka bayar da shi ga zaɓaɓɓen annabi cikin annabawa. Sannan kuma aka sake bayar da shi ga al'umma zaɓaɓɓiya wanda ta fi sauran dukkan al'ummu da suka wuce. Sannan a cikinsa ne Allah ya saukar da Alƙur'ani, littafin da ya fi kowanne littafi a duniya, babu irin Alƙur'ani. Shi yasa ake kiran watan da shaharul Qur'an, shaharul rahama, shaharul baraka, shaharul maghfira, shaharu takfiru dhunub. Duk waɗannan sunayen watan, wata mai albarka, wata mai alfarma, watan Alƙur'ani, watan kankare zunubai, watan da ake ɗanta mutane daga barin wuta, watan da ya zo da gafara. A cikinsa ne Allah ya saukar da Alƙur'ani mafi girma. To an saba, don ba wanda bai saba ganin watan ba, kuma ba wanda bai saba dandanar abin da yake cikin watan ba. Dukkanmu nan kowa baligi ne, ya sha yin azumi ba ɗaya ba, ba biyu ba. Kamar dai shi sha'anin addini shi ne ka faɗakar da mutane domin su sake tanadi. Misali yanzu watan yana zuwa, wani tanadi ne muke da shi? Wani da yawa ya yi tanadin zai karɓi hutu a watan Ramadan saboda zai tafi Ingila ko zai tafi Faransh ko Amerika. Manya, ka san da mu da ku duka muna ganin kamar ɗan turin kura ne haka, sai dai mai haƙuri ba ko ba gaba yawa. Amma wasu manya yanzu sun gama abun da za su je can, sai a ce maka an je yawon buɗe idanu. Ba ma ina ga in an je haramin Makka ai shi ma ba iya rufe ido ake a gurin ba ko yawo, shi ma can ma ya buɗe idanu ne. Amma dai da yake wuri da na ibada za ka ga mutane ba abin da suke ba. So shi wannan wata, wata ne mai alfarma kuma babban bako ne. Akwai wasu munasabat, wasu abubuwa da muke da su wanda idan sun yi kusa mukan yi musu shiri matuƙa. Yanzu misali, waye bai taɓa aure ba nan? Ko suna da yawa ko? To kar ka nuna kanka ba, so muke sai mun gane ko baka aure ba. Misali, amma da za a sa ranar auren shi, sai za a yi 4 ga watan 5 zai kama. Ina jin tun daga yanzu yake fara shiri. Haka ne ko? Haka kuma watakila wani in an ce shekarar kwanakinsa sun yi kusan zuwa zai basket. Saboda haka za ka ga shirye-shiryen kuma kwanansa ne ma yake karewa yake ta wannan shirye. Ko ba haka ba, duk wanda kaga yayi birthday ai kwanansa ne suka kare, ya canye shekara guda daga cikin abin da aka bashi. Kuma duk da haka har da kiɗa kuma da rawa da kashe kuɗi. Kwana na su kare kuma ina ta wani kashe kuɗi na ga kuma har yanzu. So amma dai za ka ga mutane suna tanade-tanade iri daban-daban. So yanzu misali, duk wanda aka tambaye shi bai tanadin sa ga watan Ramadan, ga abubuwa kamar guda bakwai ko takwas kuma watakila su fi haka, wanda su ne tanadi da ya kamata mutum ya yi buri. Kuma tun daga yanzu zuwa gobe, zuwa in an je Asabar an take shi, ko kuma in an kai Lahadi an take shi, ya kamata ka roƙi Allah ya sauƙaƙa maka waɗannan abubuwa idan Ramadan ya zo. Abu na farko da ya kamata kowa ya tanadin sa shi ne tanadin zai shiga Ramadan ba tare da ya yi zunubi ba. Ana ya kamata kowa ya tuba, duk da cewa watan shi karan kansa idan ya zo ana kankare zunubi. Amma ana da buƙatar shi ɗan adam ya ji a ransa, tunda Allah ya tanadi alfarma da falaloli iri daban-daban. To duk abin da nake kafin Ramadan ya zo, na tuba Allah, ina roƙon a yafe mu kuma a bani iko ku samu damar yin ibada yadda ya kamata. Akwai abin da zaka gan shi da wuya, amma in ka roƙi Allah ya sauka maka, sai ya sauka maka shi. Saboda manzo Allah ya ce kullu muyassarun lima khuliqa. Yanzu wanda shi bai yin sallah sai ya ta ganin sallah wata wahala ce, kullum sau biyar mutanen da suke kullum. To kai kuma da yake Allah ya sauka maka sai kana jin azhar ba ta yi ban yi sallah ba, sai hankalinka ya ta tashi, sai ka zo ka yi sallar. To kaga wannan Allah ne ya kore maka ka zamanto haka. Amma shi wanda ba a kore masa ba sai ya ta gani wannan ya kullum ne, kullum sai an zo an taru, ba sa gajiya ne. Eh, ba ma gajiya saboda shi Allah ne ya kore mu akan haka. So duk abin da za a faɗa cewa yana da wahala, to in ka gaya ma Allah ya sauƙaƙa maka sai ya sauƙaƙa maka. Kuma ka rinjayar da zato cewa za ka samu sauƙi, ka rinjayar da zato cewa za ka yi ibada. In ka gaya ma Allah sai ya mara maka baya. Saboda manzo Allah ya faɗi wata magana na cewa ana a shi Allah cikin hadisin kudusi yana cewa ana inda zanni abdi, ni na nan a inda bawa na yake zato. Yanzu daga rashin lafiya ya same ka, ka zo ka kwanta a asibiti, a tsammanin ka dai mutuwa. To amma a cikin mutuwar kana da kyakkyawan zaton kyakkyawar mutuwa za ka yi. To Allah zai cika maka buri. Manzo Allah cewa yayi idan mutum yayi addu'ar yayi mutuwar shahada, to Allah zai ba, in dai da gaske fada, to Allah zai ba shi mutuwar shahada ko akan gadon sa yake, sai an samu sanadiyar da yayi shahada. Wani ya zo zai mutu, ya kai gargara, idanu sun fara nuna alama, Komai dai ya nuna alamar zai zo. Annabi ya ce masa me kake zato a gurin Allah? Ya ce ina zaton rahama. Sai annabi ya ce an tafi kana cikin rahama. Tunda wannan shine zaton ka ga Allah. Allah bai taɓa karkatar da zaton ka da yaƙinin ka a wajensa ba. Amma kana Allah li yudhi'a imanakum. Allah ba zai tozartar da imanin. In ka yarda da Allah ka karɓe shi a haka ka tabbatar da haka zai ba. Dan haka daga wannan lokacin sai ka tuna cewa munanan ayyuka da zunubai da kake, Allah na tuba daga wannan aikin saboda alfarmar wannan wata, kuma ina son ka bani dama idan watan ya zo in samu damar yin ibada. Wani ba zai iya tashi cikin dare ba, wani ko sallar asham ba zai iya samu yi ba. To amma in zai gaya ma Allah, Allah sai ya masa wannan. Daga cikin ayyukan da ake son ka yawaita shine karatun Alƙur'ani. Saboda watan na Alƙur'ani. Wannan ya zo saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi aka saukar ma Alƙur'ani, amma Jibril ya kan zo ya same shi. Zai same shi su zauna su ta karatun Alƙur'ani. Jibril ya faɗa, shi ma ya faɗa. Bayan dama an koya masa. Jibril ya faɗa, shi ma sai ya faɗa. Duk watan Ramadan sai Annabi ya sauka guda ɗaya tare da Jibril. Amma shekarar da Annabi zai bar duniya sun yi sauka da Jibril har sau biyu. Wannan nuna alamar cewa zai masa ban kwana ba zai sake wani Ramadan din ba zai dawo ya same shi ba wannan. So wannan wata sunna ce wadda aka shar'anto ta daga wajen Allah, kuma Jibril ya jagorancin ta, kuma Annabi ya bi ta. Mu mabiya bayan sa ya kamata ko da ayoyi goma goma ne banda karatu ka na sallah ka rinka samu kana karanta Alƙur'ani. Akwai wasu abubuwa da in kana karanta Alƙur'ani suke faruwa kai da kanka. Wato za ka ji Allah yana sauƙaƙa maka wasu abubuwa a rayuwa. Za ka ji kuma tunaninka yana tafiya daidai. Za kuma ka rinka samun wato za a rasar maka da yawan baƙin ciki da takaici da damuwa. Duk waɗannan yana maganin su, yana kuma saita tunanin ɗan adam. Banda lada da ake ba da. Da za ka daure ka karanta Alƙur'ani har ka sauka. To idan ka sauke daga farko har zuwa nas ka sauke, to ana ganin ka karanta surori har guda 114, kuma ka karanta izu zuwa har guda 60, ka karanta harufa na Alƙur'ani 70,000 da wani abu. An gane? A ka karanta kalmomi kai na Alƙur'ani 70,000 da wani abu. Ana kuma ganin cewa ka karanta harufan Ƙur'ani kusan 300,000 da wani abu. Sannan kuma Allah ya ce zan baka daraja 3,562,000 da ma wani abu a kai. Yanzu idan mun zo mun cike 200,000, akwai wanda zai koyi Qur'ani dan ya abin nan mun ce ya sauke Qur'ani kana da 200,000. Duk wani promotion da Allah da za a maka a gwamnatance ba na jin za a maka promotion din da za ka taka 300,000, balle ka samu promotion din miliyan guda. To amma Allah ya ce in ka karanta Alƙur'ani ka sauke zan ma promotion na miliyan 3 da wani abu. Ina ganin za ku shiga wannan fagen ko? Allah ya taimake ku, ya taimake mu. Ka roƙi Allah sai ya baka dama ko ɗan minti 10 ka karanta wani abu. Ko baka samu sauka ba, kuma ko da baka iya cancan ba duka, daga abin da ka iya ka karanta kai tun mai tashi wata ibada ce wadda ka shiga kuma annabi ya yi ta, kuma kai ma yanzu kana koyi da annabi, da kai da annabi kun shiga cikin wannan. Har in ana rubuta waɗanda suka yi wannan a watan Ramadan, in an sa Jibrilu aka sa manzo Allah za a saka saboda kayi wannan abin. Saboda haka kowa ya samar da wani lokaci da zai karanta Alƙur'ani. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu da ya kamata shi da ya roƙi Allah ya baka dama idan watan ya zo shine sallar tarawih. Na san aikin ku wani irin aiki ne wanda haka kawai kana zaune ma sai a ce an yi kira. To bayar da kariya shi ma wannan aikin amana ce, kuma shi ma wani nau'i ne na ibada, domin ka sauke wajibin da Allah ya ɗora maka shi ma wata ibada ce. To amma in dai kana da time duk inda ka samu kanka to ayi sallar isha da kai, ayi tarawih. Kuma in an yi tarawih duk yadda kake da kwaɗayin bari za ka tashi da daddare ka yi haƙuri a yi shafa'i da wuturi da. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya yi sallar tarawih tare da limaminsa kuma ya yi shafa'i da wuturi tare da shi, to an gafarta masa. Idan kuma ya kai cewa kana son ka tashi da daddare bayan ka yi wannan, to manzo Allah ya ce kar ka mai ta wuce, kai kawai sallar dare masna masna, kai biyu kai sallama, kai biyu kai sallama, ya wadata.
Amma dai ka sani duk daren duniya da aka yi tarawih da kai, aka yi shafa'i da wuturi da to an gafarta maka. Ka saka wannan a ranka kuma ka yarda da annabi ya faɗa kuma ka ba da yaƙini, ka sakankantar da zaton ka cewa dukkan dare Allah zai maka ba. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata a mai da hankali da shi. Abu na uku wanda ya kamata a ce mutum ya samu yana aikatawa a ciki, wato shi ne shaharul judi ne wal ihsan, akwai kyauta. Ka kyautata ma mutane ko ƙarancin abu, ya zama duk ranar duniya a Ramadan za ka yi sadaka. Khairu sadaqa as-sadaqatu fi Ramadan. Manzo Allah ce mafificiyar sadaka ita ce sadakar da aka yi ta cikin watan Ramadan. To, idan an yi maganar sadaka, ku nan ba ruwanku da wani maganar Alhaji, sai dai oga da oga ne magana. Amma in a can inda muke ne to wani zai fara kallon Alhaji. An ce a yi sadaka ko ya Alhaji. To nan kuma ku ba ruwanku da maganar Alhaji, sai dai kowa oga ne kawai. Ko? To amma annabi ya ba da abun class class, wato kowa ajinsa zai shiga a wajen sadaka. Ba wanda ya ce ka shiga ajin Alhaji ko kuma ka shiga ajin oga. Shi oga ya ce nasa, kai ma ka yi naka. Shi annabi da ya zo magana ya ce ittaqun nara walau bi shaqqi tamra. Kawai ka ji tsoron wutar jahannama ko da da tagin dibino. Yanzu in za ku yi buɗe baki a nan, wani ya siyo ɗan dibinonsa da wuce naira 50 ba ko 100, akwai ƙwaya sun kai 10 a ciki, sai ya cire ba wa mutum biyar. Wannan abin da ka bayar na dibino ƙwaya biyar ɗin, duk ladan azumin su sai an baka, ko ba tare da an tauye azumin su. Shi Allah yadda yake ƙaunar mu jama'a ba haka muke ƙaunar kanmu. Yanzu a nan wajen kunnan zaka samu wani yana cin kabarka, promotion ma baya so a maka wannan. To ya guri ni kawai zan faɗa ne. Ko ba ta wani promotion ɗin kama wallahi baya so. Yana nan yana taka kabar, yana bi, yana bi, yana bi, sai ya samu wani zai biya shi da bayan ɗinka an dakata. Ya da yaushe irin wannan rayuwa. Kuma ka gama aiki shekara 30 ka sha wahala, watakila da kyar ka sha a wani gurin Abuja kai ma ka fita. Da kyar aka samu ka tsira saboda aikin ga yadda yake ga yadda ya dawo. To kuma wani ya zai maka kashi akan benefit ɗinka. Ai bai kyauta ba. Wallahi tallahi baka kyauta ba. To shi Allah shi alherinsa shi ne ba kana ta sallolin nan ba tarawih yanzu misali. Sai wani zazzaɓi ko tsufa ko gajiyawa ko kai tafiya ko wani dalili sai ya hana kai, sai Allah ya ce ku je ku duba inda yake sallar nan yaya, ai baya nan, ga larura da ta hana shi, baya da lafiya ne yana kwance, ko kuma ya tsufa ne ko ya tafi. Sai Allah ya ce duk ku cika bayan ɗinsa da abin da yake da, duk a cika maka. Wallahi shi Allah ba ruwansa. Wa kana bil mu'minina rahim. Allah mai tausayi ne ga mu'minai, rahufun bil ibad, yana da rangwame da bayansa. Tausayinsa ya wuce yadda duk ake tsammani. Shi yasa duk wani mutum kar ka yadda ka shiga tsakaninsa da Allah, duk mummunan aikinsa ka ƙyale shi da Allah. Shi Allah in ya ga dama ya san inda zai masa rahama. Sahabi wata rana ana tafiya sai ya samu ya ga wata tsuntsuwa, sai ya zo yana son ya kama ta, sai ta tashi, sai ya ɗebi ‘ya'yan tsuntsa, ‘ya'yan yana ta tafiya da ‘ya'yan tsuntsa tana bin sa, shi yana tafiya a ƙasa ita kuma tana bi a sama. Ya tsaya gindin wata bishiya zai ɗan huta, sai ta zo kan bishiyar tafiya. Ya ƙi sake ‘ya'yan, yana tafiya da saboda tausayin uwar. Sai ya shigo har cikin Madina, ya zo har inda annabi ya tsuntsuwar tana bi. Ta zauna ta tsuguna kan wata bishiya. Sai yake gaya manzo Allah ya ce tun daga jeji take bin sa, ya ɗebo ‘ya'yanta. Sai manzo Allah ya ce ta sake zuwa. Sai ya sake ‘ya'yan. Cikin mutane sai tsuntsuwar ta sauko ta rufe ‘ya'yanta da fuka-fukanta. Sai manzo Allah ya ce na rantse muku da Allah, Ubangijin ku ya fi wannan tsuntsuwar tausayin ku. Ramar Ubangiji ya Allah yana da tausayi. Idan ka ga Allah ya maka azaba, wallahi cuwa-cuwa ta wuce iyaka. Ka kai inda duk ba a tsammani. Ba kuma garanti nake baka ba ka ci gaba da cuwa-cuwa, ba garanti nake baka ba. Ina gaya maka ne saboda ka san rahamar Ubangiji. Allah yana da tausayi. Akwai hadisin da manzo Allah ya ce ana kiransa wai hadisul bitaqa, haka malamai suka sa masa suna, wato hadisin kati. Wato dan adam ne Allah zai tsaye da shi a ranar tashin alkiyama. Sai Allah ya ce to duk ayyukan ka mun gwada su, amma munanan ka sun fi yawa, Ba ka da kyakkyawan aiki da za ka shiga aljanna. Munanan ayyukan ka sun yawa. Ya za a yi da kai? Allah ne yake tambayar ko ya za a yi da kai? To ai kai sai dai ka ce a kai ka aljanna ko in dai da za a yi da kai. Allah sai ya ce ba yadda zan yi. Allah ya ce to in kana da wani abu wanda ka tuno ka gaya mana. Ce ba ni da komai da zake tuno. To shi kenan ga wuta sai ka je ka shiga. Saboda mizanin haka ya nuna. Sai ya kama hanya zai tafi, sai Allah ya ce masa zo, muna da wani alkawari a tsakaninmu da shi ne. Annabi ya ce Allah zai fito da abin da ake kira white paper. Na jin ku kun san white paper. Yawa, white paper Allah zai fito. Haka hadisin ma ambata. A kanta abin da ke rubutu shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yace kai wannan kalma da alkawarin kana bi na dan in cece ka. Yanzu za ta yi amfani. Duk munanan ayyukan a zuba su a mizani, sai a zuba su, sai a ɗora takardar ita kaɗai za ta rinjaya, sai ya zamanto saqulat mawazinuhu. Yanzu ma'aunin ka yayi nauyi, wa huwa fi 'aishatin radiya. Yanzu kana cikin rayuwa ya tafiya, sai ka tafi aljanna. Allah haka yake da rahamarsa. Mu ne a nan muke da mugunta da bibiyar tsiya, ba mu da yafiya, ba mu da kawar da kai, ba mu da afuwa, mun fi son kowa a Allah ba. Saboda haka ku taimaka Allah, ko da tsagin dibino ka yi tawassuli ka ba wani, Allah zai maka sakamako da wani. Wannan abu na uku kenan. Abu na huɗu da ake son mutum ya samu cikin wannan watan, wato watan Ramadan, shine kwaɗayin Lailatul Qadr. Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Manzo Allah ya ce cikin annabawa da suka gabata na Bani Isra'ila, Annabi Musa, Annabi Isa, duka an samu wani mutumin da ya kai wata 1000 yana ibada, yana gaya ma annabinsa. Shekara kusan 80 kenan da wani abu. Ga mu annabi ya ce rayuwar mu tsakanin 60 ne zuwa 70. Ɗaiɗai ne daga cikin mu suke haura shekara 70, wani kafin wannan ya mutu. Allah ya ce to tun da ku cikin biyayyar al'umma ne, kamar yadda na gaya muku a farko, biyayyar al'umma ce, na ba ku gara basa da bonus a wannan watan Ramadan. Wanda duk ya dace ya samu muwafaka a goman ƙarshe, ya raka'a sallah ɗaya, raka'a biyu ko raka'a ɗaya tal, raka'a biyu kai a cikin wannan daren, zan maka muwafakar lada da bonus na shekara 83 da watanni kusan 5. Bonus Ubangiji ya ce zan muku, saboda rayukan ku gajeru ne, ba ku da tsawon rai. A wannan al'umma ba za ka samu mutum mai shekara 200 ba, ba za ka samu ba. Amma a baya an samu waɗanda suke rayuwa shekara 900, shekara 1000 mutum yana duniya bai mutu ba. Mu an rage kwanakin mu, amma Allah sai ya ce na muku bonus. To idan za ka samu a Ramadan ɗin bara ka samu wannan, a Ramadan ɗin bana ka samu, Allah ya maka muwafaka ka samu bonus na shekara 10 kana yin wannan. Shekara 83 sau 10 nawa ne? Falala ce Ubangiji ya kawo. Saboda haka idan goman ƙarshe ya zo, shi yasa manzo Allah ya ce baya bacci. Ai qaza ahlahu ishtadda mi'zara, yakan daura kwarjalle ya tsaya, wa ai qaza ahlahu, ya tayar da matansa, ya tayar da yara duka, ko raka'a biyu ka samu, Allah ya maka wannan muwafaka. Kai in an same ka kana subhanallah cikin wannan daren, aka rubuta ka shiga cikin masu subhanallah, to za a baka ladan masu subhanallah ne shekara 83. Dan haka ba lokacin bacci ba ne idan watan ya zo. Wasu mutane suna cewa lokacin bacci ya zo. Wani za ka ga yanzu zai tafi Amerika, zai je ta ganin masu ɗaura sketch da 'ya'yan tsuntsaye da dabbobin daji. Ka tafi Makka mana, ka je can ka duke ta cin kaji, kuma kana shiga harami kana sallah inda ka samu dama. Wannan yana daga cikin falalar da aka ba wa mutane. Abu na biyar kenan shine umra. Wanda bai samu dama ya shiga umra. In kana da dama wallahi ka tafi. Saboda manzo Allah ya ce umra al-umratu fi Ramadan ta'dilu Hajj. Yace duk wanda ya umra a cikin Ramadan tana daidai da hajjin da aka yi shi tare da ni. Ga ka ga manzo Allah aka yi hajji. Haka za ka samu falala. Wannan daraja ce wanda ake samu.
Saboda haka mutane su ƙara himma. Abu na gaba banda wannan shine addu'a wal istighfar wal zikr. Wannan har mace mai haila ta shiga ciki. Ita ba ta karatun Alƙur'ani ta ɗauka, ba ta yin sallah, ba ta yin azumi. Amma wannan addu'o'in da istighfari duka ya shiga. Ka yawaita istighfari da addu'a. Shi watan Ramadana idan ya kama yau ɗin nan inda za a ba da sanarwar sa ya kama, to daga wannan yau ɗin, daga gobe 1 ga wata, to da rana za ka yi addu'a ko da daddare ana amsa maka. Da rana kai ko da daddare, sai dai da daddare ta fi amsuwa, saboda nashi akan laili hiya ashaddu wata'an wa aqwa muqila. Ta fi dacewa da daddare ka tashi, ka fi samun muwafaqar Ubangiji, domin shi a wannan lokacin ma tambaya yake me kake so, ina mai addu'a. Amma yana da time, an ce sulusun dare ne na ƙarshe. Wa ke da buƙata? Kuma dukkan kunan ba wanda bai da buƙata. Wanda bai da mata shi bukatarsa mata yake so, dan shi yana ganin a duniya babu abin da ya kamata ya cafka kamar mace, bai ma sani ba za a zo a yi fada, ko ba haka ba? To amma duk abin da kake so ka gaya ma shi Allah. Malamai sun ce daga ketuwan alfijir zuwa zagayowar wani ketuwan alfijir duka lokacin addu'a ne. Amma lokacin da ya fi dacewa ya fi samun garaɓasa shine babu kamar lokacin da sulusun dare na ƙarshe su. Daga hannu kana da buƙata, gaya ma Allah. Allah yana ci, Allah a tsaye yake, shine alhayyu alqayyum, shine la ta'khudhuhu sinatun. Shi a tsaye yake dawwamamme, kuma shine bai gengedi. Balle ka ce yayi bacci lokacin da muka zo muna ta roƙo yayi bacci, baya yi. Shi Allah ko da yaushe yana, kullu yawmin huwa fi sha'an, ko da yaushe yana cikin sha'aninsa. Dan haka ka zamanto cikin waɗanda za ka yawaita addu'a kuma ka nemi gafara, ka nemi Allah ya sauƙaƙa maka al'amari. Wallahi tallahi wani abubuwan da muke ta yin su ba ma komawa. Wani yaro ya samu admission, labari da ke son baku, ya samu admission, ba shi da uba, ba shi da mai yi masa, yana son ya tafi karatu. Ya zo ya samu, nace masa lokacin da ka zo ba ka kuɗi, amma ka san abin da zan gaya maka? Yace eh. Nace ka tashi cikin dare, da daddare ƙarfe 3 idan ta wuce ka tashi ka gaya ma Allah, kama kada admission din ka ce gashi Allah ina da admission, ina son karatu, ba ni da koko, amma ka yi mun hanya ya Allah. Wannan tawazu'in da ka yi, ka kuma ji ka sare, nace in akwai dama ma ka zubar da hawaye a gurin, ka yi kuka ka gaya ma Allah kai ba kowa ba ne. Yaron ya ce mun ya gamsu, nace ka je ka yi, kar ka sake tambayan kowa, ka bari kawai ka je ka yi. Shikenan sai ya yarda da shawarar, ya tashi cikin dare. Yadda na gaya masa ya ce sai da ya daga takardar ya gaya ma Ubangiji. Shikenan bayan kwana biyu sai ya fito yayi wajen tashan tukunna, sai ya gamu da wani mutum yayi fatan kai. Shi kuma mutum ya fito daga Kano, ba ma dan garin nan ba ne. Yace kai da Allah ina ne zan samu gidan uwa ne? Yace a sai kai kaza kai kaza kai kaza. Yace to ai shi bai sani ba. Sai ce yaro kai haƙuri mana ka raka ni. Yace wallahi ni ba mugun mutum ba ne, ba satar ka zan yi. Yace kai haƙuri ka raka ni. Sai ya shiga mota suka tafi. Suka je suka gaisa da mutumin. Yace kai jirani yaron da suka gaisa da mutumin. Sai ya tambayi wanda ya zo gurin nasa, ya ce ka san yaron ne? Yace ban san shi. Yace na same shi na can. Yace kai me kake ne? Me aikin ka? Yace mai shi, ya ce shi baya aikin komai. Yace shi damuwarsa ma kawai yanzu admission ya samu ya tafi makaranta, ba shi da kuɗin registration. Yace nawa ne kuɗin registration? Sai ya gaya masa. Kawai sai ya buɗe jakarsa sai ya ɗebo kuɗi. Sai ya bashi, ya ce ka je ka yi rijista, na gode da abin da kai mu, Allah ya ma albarka. Kaga har da addu'a ma. Yaron ba inda ya tsaya sai ya tafi gidana. Yace malam. Nace masa ai ba wani malam. Nace Allah in kai masa da gaske yake. Wallahi duk maganganun da Allah ya faɗa da gaske ne. Yanzu ana ba ku labarin kabari, wallahi sai ka shiga zaka tarar da gaske ne. Ana baka labarin yadda lahira take, da gaske ne, wallahi sai ka shiga zaka ga. Ana gaya maka labarin aljanna, da gaske ne, wallahi ba labari ne wanda ya canzuwa ba, ba yadda za ya canzu. Wannan shine gaskiyar magana. Allah ya ce ku tambaye ni, in kun tambaye ni ina nan kusa, zan amsa addu'ar duk wanda ya roƙe ni, amma shi ma ya amsa mu. To ka amsa mun din shine ka bi hanyoyin da ya kamata.
Waɗannan su ne abubuwa. Saboda haka dole ɗan adam ya sani idan ya gaya ma Allah da Musa Allah. Dama annabi ya ce abin da zai cuce ku a ƙarshen zamani shine za'aful yaqin, raunin yaqini. In annabi ya ce za a amsa sai ka rinka tunani, to yanzu dai an ce in na roƙa, to ko kuma ka rinka kama fara zargin malaman, ka ce sun ce in an roƙa za a amsa, gashi mun yi, kaga yanzu malamin ma kake son kamar da shi makaryaci ne tukuna, shi karan kansa yanzu zargin sa kai, sun gaya mana sun ce in an roƙa, gashi mun yi ta roƙon har yanzu ba a yi ba. To wa kake tuhuma yanzu? Ni da ma ai ban ce zan biya ma buƙata ba, cewa ne ka gaya ma Allah, kuma kai dai ka san Allah ne ya halicce ka, to kai da shi wataƙila baka cika masa sharuɗa ba ne, shi yasa ko a yanzu wannan aikin da duk kuke kowa sai da ya bi ƙa'ida, ko ba haka ba? Ka zo da takardunka na makaranta, an ce kana da credit kaza, an ce kayi wane ne, sai ka shiga layin screening, ka yi screening, sai ka yi training, sai ka yi wane ne duk. To ka je ka kwanta mana a gidanku ka ce kawai ka zama police, sai da ka cika ƙa'ida ko wajen Allah ma sai ka cika. Shi abin da Allah yake so ya ce kada ka roƙe ni zuciyarka tana rafkananiya. Idan za ka roƙe ni ka halarto da ni a zuciyarka cewa zan iya biya maka buƙata, ka saka wannan. Amma idan ka zo kawai kana roƙo kana wani tunani ba, sannan ka sa istighfari kafin ka roƙa, sannan annabi na da na turo maka sai ka masa salati, sannan ka kiyaye sauran wasu abubuwa na dokoki. In kai wannan zan karɓe ka. Saboda haka akwai buƙatar wannan. Abu na gaba shi ne itikafi. Ina ganin kamar ba mu buƙatar, ko da yake wasu ku suna ana shifting ai, ana kuma samun hutu, ko mutum zai iya shiga ya yi itikafi. Itikafi wata ibada ce wanda mutum zai zo ya zauna a masallaci. Wani yana daga cikin abin da ake so wato mutum ya yi a cikin wannan watan, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin itikafi a goman ƙarshe. Shi kuma in Allah ya taimake ka ka ci karo da daren Lailatul Qadri a ciki, shi ma ka haɗu. Ma'ana dai ka haɗa ibadar 10 ga wata, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi. Shine ka je ka lizumci masallaci da karatun alqur'ani da nafilfili da salloli da azkar da salati da sauransu, su ne abin da zaka ci. Waɗannan abubuwa suna daga cikin abubuwan da ake son mutum ya mai da hankali a kansu. To sai abu na ƙarshe wanda zan ba mutane, don na san wasu suna da tambayoyi, tambayar kuma ta bi abin da za mu yi, don wasu abubuwan ba za mu iya faɗan su ba, wasu kuma su yi tambaya. Shi wannan na ƙarshen ya fi kowanne wahala. Shi kuma wato abu ne wanda Allah ya hana, shi ya sa fi kowanne wahala. Ita kuma zuciya kullum abin da take da matsala shi ne ta fi karkata ga inda aka hana. Yanzu ai abin da ya sa kuke ta kawo masu laifi, su masu laifin zuciyarsu ya fi son su yi laifi. Yin laifin shi ne matsala. Wanda ya bi doka bai karya dokar ba shi ne ya fi kowa samun kwanciyar hankali. Haka ne? Ita haram da kake kallon ta ta fi halal wahala, amma kuma ita mutane suke bi. Yanzu ka kama mai yin rafin, ya yi rafin ɗin yarinya, to ya je ya aure mana, bai fi sauƙi ba. Ina ce in kai aure kan uban ne ma zai ɗauka ya ce ga ta na baka, je ka kai abin da za ka yi. Ko ba shi ba ne? Kuma har ma ya maka addu'a. Limamai ba ake tarawa a masallaci, kuma an san abin da za ka yi. Ko ba a sani ba ne? Da aka baka yar ba a san abin da za ka yi ba? An sani wallahi. Uwarta ma ta san abin da za ka yi, babanta ma ya sani, kowa ya san abin da za ka yi. Kuma liman har cewa yake Allah ma albarka, Allah ya saka albarka, kuma an san abin da za ka yi. To amma ka taɓa ganin rafin wani ya je ya yi da izini? To haka sata, idan za ka yi sata, za ka yi sata, ba wanda zai ce zai fita sata, ɓuya ma yake yi, saboda duk aikin haram wahala yake da shi, amma duk aikin halal shi an yarda da shi kuma fata ake maka na alheri. To kaga duk wannan garabasar da muka faɗi ta Ramadan za a samu da gafar abubuwa kamar guda huɗu sai an kiyaye su ko biyar. Na farko sai an kiyaye harshe. Harshe yana kawo gulma. Kana zaune sai wani ya zo ya ma sallama ya kawo maka zancen wani, ku zauna ku tai, kuma laifi ne. Kuma yana jawo naƙasu a darajar azumi. Shine manzo Allah ce man lam yada qawla zur wal amala bihi, wanda duk bai bar maganar ƙarya ba yana cikin azumin sa, to fa laysa lillahi hajatun min an yada at'amu. Allah ya ce ba shi da buƙata gare ya ci abinci.
Yau kuma duniyar mu yadda ta zama da yadda abubuwan mu kana zaune wani zai kawo ma kuɗi. To a kiyaye wannan kuma a yi ƙoƙari a ga cewa an kiyaye. Ka lizumta ma harshen ka yawan tasbihi, yawan subhanallah walhamdulillah, yawan Allahu akbar. Dama manzo Allah ya ce ahabbul kalami ila Allah arba'a. Kalmomin da suka fi soyuwa a gurin Allah huɗu ne. Subhanallah ɗaya kenan, walhamdulillah biyu kenan, wala ilaha illallah uku, wallahu akbar huɗu. Waɗannan kalmomin duk ba kalmomin da ake zuwa in ka cire alqur'ani babu kalmomin da ake ma Allah kalmomin da yafi so kamar waɗannan. To kuma me ne a ciki? Kana tuka mota ma za ka, kana zaune a office ma za ka, kai ko gudu kake za ka iya cewa subhanallah. To me ne a ciki? Allah ya sauƙaƙa maka. Yace kuma babu abin da ya fi maka alheri kamar ka mutu harshen ka yana ɗanye wajen tuna Allah. Ma'ana mutuwa ta same ka amma harshen ka yana ambaton Allah. Yanzu Allah zai jawo ka sai mai daga cikin manyan mutane mukarrab na kusa da shi. Wannan daraja ce. Amma harshe yana da matsala a wannan zamanin namu. Na biyu shine idanu. Idanu yana son kallon haram. Shi kuma alqur'ani da zaka buɗe shi ko ba karanta shi kake ba kai ta kallon sa ibada ce. Ai kaga ɗakin Ka'aba aka ce wanda ya je gurin yana kallon Ka'aba. Makin iri uku Allah yake bara. Akwai makin wanda za a baka wato 60%. Akwai makin da za a baka 20. Duka Ubangiji ya shirya wannan. Idan kai dawafi ka zo ka zauna kana tasbihi kana kallon Ka'aba ana baka 60. Ana baka 100. Idan ka zo baka yi dawafi ba baka yi komai ba sai ka zauna kawai aikin ka kallon Ka'aba za a baka 20 marks. Idan ka zo baka yi dawafi ba baka yi nafila ba sai ka zauna amma kuma kana tasbihi za a baka 40. Haka Allah ya kasa abubuwansa. So haka alqur'ani shi in ka buɗe shi ko ba iya karanta shi kake ba bakin kawai kake kallo za a baka lada saboda nau'i ne na ibada. To amma kaga yanzu wannan wayar da take da sharri sai ka kunna ka kare sai za wasu wani za ka ga manya ne madadin a weekend ya saba ma kansa tunda a office ba zai samu damar yin wasu aikin ba. A weekend madadin ya samu wasu lokuta da zai karanta alqur'ani ko ya rinka tasbihi tunda ba inda yake zuwa hutu ake. Sai kawai zai ya sayo Daily Trust wane ne wane ne wane ne wane ne sai ya zo ya tara ya wuni yana karanta kuma da ba zai ci aikin banza yan iskan mutane. To me aikin banza yan iskan mutane? Kai wa ya sa ka faɗan wannan magana ne? Saboda ya karanta ya karanta ya ga ba mafita da haka sai ya kifar da jarida da iskancin banza. Amma kai ka siyo da kuɗin. Amma alƙur'ani fa ina zan gaya muku wani abu ku gane duk aikin zunubi da ka sani wanda zai shiga wuta sayan sa ake ba a yin sa kyauta. Duk aikin zunubi wallahi sayan sa ake. Yanzu idan mutum zai yi zina sai ya biya aiko? In za ka sha giya za su baka kyautar? Sai ya za a yi. Ko? Amma yanzu wannan karatun da muke wannan maganar da muke ba wanda zai biya koko. Kyauta ne. Kuma idan mun tashi sai mun maka addu'a Allah ya kiyaye ka Allah ya kai gida lafiya Allah ya tsare. Kyauta ne. To amma yanzu idan kana son ka shiga filin kallon bal ba ko kobo ina jin wani bulala zai maka kuma sai an bi ka a guje. In ka samu ka tsira shikenan. Duk aikin zunubi da ka sani sayan za a yi sai an biya. Amma duk inda ake aiki na ibada to za ka samu kyauta ne mafi yarin jayin su. So haka lamarin yake. Saboda haka a kiyaye harshe, kiyaye idanu, sannan sai a kiyaye hannu. Ba a son ka taba abin da ba daidai ba, kafar ka kada ta taka ta tafi inda ba daidai ba. So sannan sai ka hada da addu'a. Waɗannan abubuwa za su taimaki mutane idan suka roƙi Allah kuma suka iya a kansu. Za a yi azumin lafiya kuma za a samu lada. Ubangiji muke roƙo ya taimake ku ya taimake mu. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Akwai tambaya? Na'am.
An yi saboda wuce
Ina yi shafa'i da wuta.
in aka yi dai kuma saboda wuce kuma shi ne wani
Sai wani ya ja ko? To ai shi ma ya fita daga cikin ladan shi.
wani ya yi kuma da
Shi manzon Allah cewa yayi, ai rashin ganewa. Shi manzon Allah cewa yayi wanda duk yayi sallar tarawih da limamin kuma yayi shafa'i da wutri da limamin to an masa gafara. To kaga kenan liman bai kamata ya zama Wanda ya kamata shi liman duk abin da zai jawo mutane gafara ya kamata ya yi shi. Don manzo Allah ya ba da dama, ya ce in za ka yi wata sallar da daddare kar ka maimaita wuce, kai tana bilbilin, ai an baka ƙofa, amma mamunka ne su samu gafara. Ko baka gane ba?
Shi abin da yake tambaya, shi imami ya
A to dan me waye ya ce ya fita shi da aka ce masa ya ja mutane? Shi ne nace maka rashin ganewa ne, shi karan kansa liman din ko ya shafa'a ko kuma bai san wannan gurin ba, zai iya yiwa. Na'am.
Ni matsayin kuma limamin da ya
Bai samu darajar ba ne.
Limamin da ya ƙara
A sun samu, su da suka tsaya sun samu darajar. Shi ne kake son tambaya? Okay. A sun samu wannan darajar ma. Na'am. Wa alaikum salam. Shan ruwa? Na'am. Ba kowace sadaka ce ake kiranta sadaqatu jariya. Sadaqatu jariya babu wasu abu ne wanda suke gudana ba sa iya yankewa. Amma kaga sadakar da zaka yi in Ramadan ya wuce ai ta kare, ko? Amma daidai ne kuma zaka iya yin sadaka ka ce Allah kai ma iyayen lada. Ba ma wai sadakar abinci ko sadakar kuɗi ko wani abu. Hatta sallar da kake ta farilla, idan ka sallame ta kace ma Allah ya kasa ladan kashi uku, ya baka ɗaya, ya ba mahaifiyarka ɗaya, ya ba babanka ɗaya, shi Allah zai kasa. Ba wai sai ka yi sadakar ba kuɗi ba. Duk abin da ka bayar da shi a kai ma iyaye za a kai musu. Zunubi ne kawai ba za su ɗauka ba. Ko ka ce a raba zunubanka a ba su ba za a bayar ba. Ka gane? Allah ba zai wannan ba. Amma tunda ai na gaya maka da shi alheri, shi Ubangiji alherinsa ne kawai. Tausayinsa yake nuna. In ka ba da ladan ka kace a raba zai raba. Ka fahimta? Saboda haka zaka iya yin sadaka ka ciyar da wani ka ce wannan ladan Allah ya wa mahaifana, Allah zai kai musu. Ina ba ta fahimta. Idan ka dubi kitabun Ruh na Ibn al-Qayyim ya kawo waɗannan maganganu cewa lada kayanka ne a aljihunka, yana daidai da kuɗinka a aljihunka, duk wanda ka cire ka ba ma shi kenan zai amfani da shi. Zunubi kayanka ne a aljihunka, amma duk wanda ka cire ka bayar ba za a karɓa ba, amma lada za a karɓa saboda falalar Ubangiji. Ka dai gane ko? Yawwa. Wa alaikum salam.
Ni tambaya na wajen sallar lafiya. Aka ce mutum ka iyalansa. Idan aka gana mutum ya haɗa iyalansa, za ku haɗu da zai wurin kuma kowa zai yi
Za ka ja su kai musu jam'i. Da kai da matarka za ku iya tashi. Ai ma manzo Allah addu'a ya ce rahimallahu imra'an. Allah ya yi wa wani mutum rahama. Bai faɗi sunansa ba, sai ya ce ya tashi da daddare. Yayi alwala sai ya tada matarsa. Yace idan ta ki tashi ya yayyafa mata ruwa. Sai suka yi sallah, to Allah ya ji kan wannan mutum, Allah ya masa rahama. Haka ya ce Allah ya yi wa matar da ta tashi da daddare, ta tada mai gidanta, bai tashi ba sai ta yayyafa masa ruwa ya tashi sai suka yi sallah. To ita ma Allah ya mata rahama. Sannan idan an zo jam'in sai matar ka ta tsaya a baya. Ba a tsayawa da ita ka faɗa da kafa. Saboda ka san mace matsala ce. Zajin ne ka gane komai ko? Yawa. Tsaya a baya. In ba ka ba yanzu alwalar ku sai ta neme ta a rasa in shiga wani abu daban. Yau. Wa alaikum salam.
To wanda yana tambaya na shi ne, kamar macen da take jini, ya yanke jinin haila ya zama jinin ciwo, za ta iya ɗaukar Ƙur'ani ta karanta ne ko kuma eh za ta karanta?
Jinin haila shine ya haramta yin sallah, ya haramta yin azumi, ya haramta shiga masallaci, ya haramta karanta alqur'ani, ya haramta ɗaukansa a rungume. Amma shi jinin istihada na ciwo baya hana sallah, baya hana saduwa da mace, baya hana kuma karatu. Shi bai da wannan hukunci. Shi yasa in ya ɗauke ma ba a ce dole mace sai ta yi wanka ba. Kawai in ce tsarki ya wadatar. Ka gane? Yawa. To amma ita wanda muke magana mai hailar kanta ba a haramta mata yin tasbihi. Za ta iya tasbihi, za ta iya takbiri, za ta iya tahmidi, za ta iya salati ma annabi, za ta iya makanta addu'a. Sallah ne da ɗaukan alqur'ani ba a yarda ba, da shiga masallaci ko ta yi dawafi, duk waɗannan ba a yarda da su.
Kawai
Wa alaikum salam.
Wani ne fi inganci da mutum ya faɗi ɗari da ya lissafi ni da ɗan watan ba, ko kuma ya faɗi yawan 30 ko kuma 30.
Ko ya ce 29 ko 30 ko kuma kowace rana ya yi niyya?
Ya zai ɗaukar nuna cewa zai yi azumi watan.
Ok. Abinda ake cewa shine mutum idan ya zo ɗaura niyya, kamar yadda manzo Allah ya ce, ba a niyya sai an samu tabbacin wata. Sai a ko ka gani ko kuma an baka labari an samu tabbaci. To za ka yi niyyar cewa za ka yi azumi, an gane, 29 ko 30. Wannan shine abin da ya fito a nas. Sannan wannan azumin ba dukkansu ne suka zamanto watan ba, don watan yana da darare yana da wuni. Azumin kuma a wuni ake yin sa, ba a yin sa da daddare. So kenan ba niyyar watan zaka, niyyar azumin 29 ko 30. Ka fahimci bambancin? Saboda watan shi shahar din zarfu ne, zarfu ne na zaman a wajen masu larabci. Zarfu kuma yana nufin da daren da wunin sai an yi su waɗannan guda 29 ɗin ko 30. Su ne watan. Ka gane? Kai kuma wuni kake azumta. Shi yasa malamai suka fi yarda da cewa ka yi niyyar azumi 29 ko 30 shi ne ya fi tabbata. Saboda da daren ma da kake cin abinci shi ma watan ne. Kuma da daren ba za ka yi azumin ba. So azumin ya kamata ka kulla ma niyya. Wannan shi ne abin da ya fi. Alaikum salam. Game da na ɗauka kai kan ba kai kan da ba wannan na ɗauka eh.
Tambaya kan wannan
Na
zai iya yin jini da iyalai na
ƙwarai da gaske, musamman ma in an ce masallaci ba zai wofantu ba. Ma'ana ka san akwai masu raya masallaci, za ka iya yi da kai da iyalanka. Shi yasa manzo Allah ya ce ij'al nasiban min salawatikum layl fi buyutikum. Daren dakunan ku su samu wani rabo daga cikin sallolin daren. Ai kaga shi ma manzo Allah da sau uku ya fito aka yi tarawih. Sau uku ya. Saboda haka idan masallaci ba zai wofantu ba, za ka iya zuwa wata ran, wata rana kuma ka ja iyalanka. Babu laifi.
kamar na ɓangare na zuwa.
Na? Ban ji ba.
Wani ɓangaren shi zai
Okay, masallacin zai wofantu. A to
Kamar sarki ina so mu samu ladan iyalai na kuma masallacin barin mu ne, dama ba yawa muke da su ba.
idan zai ba zama babu, to sai ka naɗa wani daga cikin matan. Ai manzo Allah ya yarda cewa a ya ma naɗa wata, ya ce ta zama limamiya a gidan. Saboda haka idan akwai kuna da wata wadda take ta iya karatu, to shikenan sai ta ja matan.
Ko kuma babu.
Idan ko babu sai a sa wani yaro. Wanda ya iya karatun Alkur'ani ba dole sai ya balaga ba zai iya jin sallar lafiya. Ba sharadi ba. Saboda akwai inda aka sa yaro kankani bai ma balaga ba ya ja sallah. Ba matsala ba ce. Na. Kai ma ka yi tambaya ina kamar wanda ba su yi ba. Eh to ai wannan ma mun dakatar da shi, shi ma kuma yi na biyu. Na, ga wani can a bakin ƙofa. Na.
Wani ba na abu ne kamar da mutum yau a ɗaya ne sai wani abu ya tashi kawai kuwa mutum ne ya tsaya da matarsa sai aka samu saɓani sai ya fita ban gida.
Bayan gida.
Sai ya fita cikin gidansa.
Ta fita.
Sai ta bar gidan ba tare da izinin sa ba.
Eh.
Shi ba daga dawowarsa sai ya sai ba sai ya ba sai ba ya ba ta minti 15 in ba da dawo ba ya sake ta. Ana cikin wannan ya da ya kuɗi da minti 14. 14 ta wasu da dawo. Shi ba dawo.
15 ɗin
Da dawo da sauka ɗaya da sun ce shi ba zai ci ba da aka malam wannan ya san da
Na. Talaqul mu'allaq ake kiransa. Talaqul mu'allaq shine karate sakinka da wani abu. Ka ce in abu kaza ya faru, kaza zai faru. To idan abin da ka sa sharadi ya faru, To shi ma wancan abun ya faru. Cewa ake a larabci ana da abin cewa in ash-shartiyya, sannan akwai jawabu shart. Yanzu ka sa in kaza ya faru to ya faru, to shikenan jawabu sharti naka shine wancan abin da ka ambata. Sakin ya afku ai, ko kana so ko baka so. Ba wani magana shubuha ma a ciki ai. Kai ne kake ba shi shubuha. Ba shubuha a ciki. Shubuha inda take shiga, bari in gaya maka, kamar yadda aka zo misali ka ce wa matanka guda biyu ne, ka buɗe ɗakin ka za ka shiga, za ka je wanka, ɗakin ka buɗe, sai ka kira su ka ce to idan dukan ku ka shiga ɗakin nan auren ku ya mutu, zan shiga wanka. Kawai sai ka shiga wanka abunka, sai ɗaya ta shiga, da ka fito sai ka same ta a ciki, to ba auren wanda ya mutu a ciki, saboda cewa in dukkan ku kun shiga, ɗaya ce ta shiga, ba duka ba ne suka shiga. Ka gane? To amma wannan ka riga ka bata ne, ka ce in minti 15 suka cika baki dawo ba. Irin su na Ibn al-Qayyim ya ce wawa, wawa, in kana neman wawa wannan shine wawa. Ban sani ba ko kai ne dai, amma ban sani ba. A ya mana.
Ya ce 14 ya yi sai ya bar gurin.
A'a.
Minti 13 ya faɗa.
Ai bata dawo ba.
Eh, a'a, 14 sai ta bar gurin. Alin sai ya bar gurin. Ita kuma sai ta zo.
Na zo 15 to daidai.
A sekon a minti ɗaya ya yi.
Na zo kafin 15 ya cika.
A'a.
Minti 14 ya cika.
Na zo ta ce maka ka zo ai kafin
Sai bar ƙofar gida. Sai ta dawo. Ita kuma ta dawo bayan sa bayan ya bar ƙofar gida.
Sai
Ba ta wancan ma zai ɗayan ya shiga, wani ne zai cika kafin ta. Ko da ya bar gurin ya
A'a, abin da nake so in gane ba shine ya bar gurin saboda me?
Baya so
Ai ba wanda ya sa shi ya magana. Abinda nake son ku gane shi ne ya bar gurin minti 14 da wani dalili? Idan ya bar gurin 14 ba ta bar gurin ba, kuma dama ba sharaɗin ya bar gurin ne sakin ba, sharaɗin shine in ba ta dawo ba. Dawanta kawai ake son a gane, ta dawo bayan minti 15 ko ya bar gurin ko yana nan ba sharaɗi ba ne. Sharaɗin shine kawai ta dawo minti 15. Ko ka bar gurin ko kar ka bar gurin, ko kana tsaye ko baka nan, in ta dawo bayan minti 15 ta sauka. Shine magana, ba tafiyar ka ne sharaɗi ba. Da cewa yi idan har minti 15 suka yi ban bar gurin nan ba kuma baki dawo ba, to kin sako. To sai minti 13 ya sai bar gurin, to wannan sharaɗin sai yana nan. Amma ya bata minti 15 ne, babu sharaɗin wannan. Kawai ya ga lokaci zai kure masa ne, ruwa zai kare ma ɗan kifi, bari ya bar gurin. To ba za ka yi ma Allah kuma wayo ba bayan ka yi ta'alluki da sakin. Shi yasa Ibn al-Qayyim ya ce in kana neman wawa babu kamar wannan. Shi ba ma wawa ba ya ambace shi, don ka san mutane akwai wawa, akwai soko, akwai dolo, akwai gabo. To shi cewa ya gabo ne. Ka san dalili? Yace ta yaya Allah zai naɗa ka ya baka mata, ka nema da ni'ima, ka kashe dukiya, kuma dan wauta da gabanci ka ɗauki sakin ma ka bata, kuma Allah ya ce kai ka riƙe abunka kuma ka ɗauka ka bata. Kai wani irin wawa ne? Ai ya bata sakin ne. Shi kuma shaidan Allah Allah yake dama a samu wannan. Matuƙar bata dawo ba har minti 15 suka cika, to ta sauka. In ka dubi Ighathatul Lahfan littafi yayi magana akan wannan matsalar cewa talaqul mu'allaq, sakin rataya ma wani, ko kuma a ce talaqut tafwid, ka ba wa matar dama ta yi, kamar ka ce mace in kin fita bayan na to akan auren ki, to kaga yanzu ita ka danka ma. In dai ta fita to jawabu sharti ya jawabu sharti yana nan, shi kuma shine saki ya faru. In bata fita ba saki bai afku ba, in ta fita saki ya afku. Shi yasa duk wanda ya ba wa matarsa wannan al'amarin, kowa ya ka tambaye shi sai yayi nadama. Shi yasa Allah baya so. Ka gane ko? Yawa. Ba kar kar kar.
Sakin zai kasance uku ne ko ɗaya ne?
To yanzu kai kuma za mu saka cikin waɗanda suke nema wa mutane wahala. Dan yanzu kai kana neman wata danja ce ta daban kuma. Ka gane? Yawa. Cikin malamai akwai masu tsanani. Magabata, in ka ji na ce malamai ba na zamanin nan ba, wanda ba su rubuta kawai ba su ake magana. Waɗannan yan a karanta ne kawai a fahimta a yi magana. Ba su ba, malamai magabata waɗanda suka yi wa musulunci aiki su ake magana. To a cikin su akwai masu tsanani. Daga cikin masu tsananin akwai ƴan masabar malikiya, sun fi kowa tsanani a kan irin wannan al'amari. Su kuma suna neman saddu zari'a. Su cewa suka yi, kaga rahoto ne? Wataƙila zai nuna wa mai matar ma ce ga wanda ya faɗa. Ai ba. Yawa. So daga cikin su suna da tsananin gaske. Daga cikin tsananin su shine suka ce idan mutumin ya taɓa saduwa da matar sai yayi wannan, to ya zama saki uku. Amma in bai taɓa saduwa da ita ba, kawai an yi auren ne ba a sadu ba sai wannan, to sun to ki saki ɗaya. To an tambaye su ko me dalili, suka ce a shi wannan ai da bai taɓa saduwar ba bai ma san matar ba, amma kai da ka san komai nata, ka san irin amfaninta, kuma kai wannan gadagadar a matsayinka na wawa, so ta tuna. Ka gane maganar? To saboda haka su a wajen malikiya za ka iya samun malaman da za su baka wannan fatawar in an taɓa saduwa da ita ya zama saki uku. Amma za ka samu wasu malamai za su yi kasa-kasa da wannan dalilin, za su ce ba su yarda da shi, saboda sai an koma asali. Su kuma suka ce asalin da za a koma shi ne a koma mai matar. Lokacin da ka ce in ta fita akan aurenta to ta fita, mun san auren ya mutu, amma me kake nufi? In ya ce uku yake nufi to uku ne, in ya ce ɗaya yake nufi to ɗaya. To waɗannan ra'ayinsu ya fi zama daidai, saboda dole da niyyar da kai da za a ɗauka.
Yana wani tambaya.
Ka gane? Ina fata dai ka gane. Yawa.
Na jin wannan akwai inda za ka je.
Eh, kuma na yi alkawari, sai dai ban san time ɗin ba, inda yanzu ƙarfe 2, kuma dama mun ce minti 30 za mu yi a nan. Yanzu ka ga mun wuce minti 30. So a yi haƙuri, za mu tsaya a nan, sai kuma wata haɗuwa insha Allah. Ba mu da time ne, na ce muku zan rinka zuwa, amma dai abin ya gagara. So kaga yanzu tambayoyin sun fi fitowa da wasu abubuwa, saboda mutane suna da damuwa iri daban-daban. Yes. To Allah ya taimake mu. Muna roƙon Allah kuma muna muku addu'a. Ubangiji Allah ya tsare ku, Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Allah ya taimake mu, ya taimake ku akan ayyukan da kuke yi. Ubangiji ka biya mu kowa buƙatar sa ya Allah. Ka san kowa yana da buƙatar sa ya Allah. Mu ba mu san bukatun mutane ba. Ya Allah muna roƙonka ka biya mu kowa buƙatar sa. Waɗanda suke da rashin lafiya da damuwa Allah ka yaye musu ya Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilayk, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilayk. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.